بحمدك نشهد أن لا إله.
Allah ya saka mata alheri. An ba mu gero, dawa, shinkafa, man gyaɗa, mai komi da magukka. Mun gode Allah.
Allah ji kan uwaye da kakanni. Allah ya bada abin da ya yi haka. Mun gode, mun gode.
Da mi an ka baku?
Ko daɗaɗa mu wani rai, Allah sai ya daɗaɗa mashi. An ba mu shinkawa, an ba mu taliya da gero da makaroni da taliya. Allah ya amfana.
Tallafa ma al'umma masu ɗan ƙaramin ƙarfi abu ne mai matuƙar muhimmanci a addinin Musulunci, musamman a cikin wannan lokaci da al'umma ke fama da matsanancin tattalin arziki a Najeriya. Wanda haka ne ya sa gidauniyar Abdulsamad Rabi'u Initiative haɗin gwiwa da Ummu Amina Foundation suka gudanar rabon abinci kyauta ga marasa ƙarfi a jihar Zamfara. Wanda wannan shine karo na biyu da waɗannan gidauniyoyi suka yi wannan aiki a jihar, wanda ko a wannan karon adadin marasa ƙarfi 500 ne suka amfana da wannan tallafi. Kowane mutum dai ya amfana da shinkafa, gero, taliya, gishiri, magi da ko man gyaɗa. Tun farko dai wakilan da suka miƙa tallafin ga mabuƙatan sun bayyana wa mabuƙatan dalilin bayar da wannan tallafi tare da kira gare su da su yi amfani da waɗannan tallafi kamar yadda ya dace. Haka zalika an gayyato wasu daga cikin malaman addinin Musulunci a jihar Zamfara, inda suka yi nasiha akan muhimmancin taimakon gajiyayyu.
Masu ƙaramin ƙarfi sun amfana, shine suka ga dacewar su ƙara shigowa Zamfara su taimaka ma mutane. Aƙalla mutum 500 za su amfana da wannan package. Sun yi ne ba don siyasa ba ko wata manufa, sai don ƙarfafa wa al'umma kowa ya dogaro da kanshi, because kowa ya san matsanancin halin da ƙasan take ciki na rashin abinci da tsananin tsadar rayuwa. Shine suka ga ya dace su taimaka maku. Ba komai ake buƙata ba, addu'o'inku da fatan alkhairi. Allah kawo mana zaman lafiya a jihar Zamfara da ƙasa baki ɗaya. Founders ɗin wannan initiative ana musu addu'a ta fatan alkhairi, Allah taimake su da ƙara ba su ƙwarin gwiwan taimakon al'umma. Kuma muna fatan masu hali, masu mulki, masu sarauta da sauransu za su yi kwaikwayo da wannan al'ada ta taimakon marasa ƙarfi. Ku sani wannan package da kuke gani, duk wanda aka ba ya ƙunshi gero 25 kg, shinkafa 25 kg, one carton of spaghetti da macaroni da Maggi, 5 liters of oil, duka su ne aka hada package guda. Naka ne, ba na kowa ba ne, kai aka ba don ka taimaki iyalinka. Ba a yi don a saida ba, an baka ne kyauta. Muna fatan zai amfani kowa. BUA Group tare da goyon bayan Ummu Amina Foundation. Ummu Amina Foundation ita ta yi supporting tabbatar da wanzuwar wannan program. So muna wasu fata alkhairi, Allah tabbatar da alkhairi.
Sannan ƙari akan haka, duk wanda an ba wannan tallafi, an ba shi ne domin ya taimaki kai ne, ya dafa ya ci da 'ya'ya ne da ƙanne ne. Ba a yadda mutum ya sayar ba. Naku ne, wani zai ce muna da ra'ayin mu sayar, but amma idan aka gan shi a kasuwa za a ce kila mu da muka tattaro ku, to mu muka an shawo muka je muka sayar. Don haka kowa an ba shi ne don ya ci. Kuma kullum ku rinka sa waɗannan bayan Allah cikin addu'o'inku na Allah ya ƙara ɗaukaka arzikinsu, ya ƙara mana ire-irensu a ƙasarmu da jiharmu da garuruwanmu da unguwanninmu. Assalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، wakilai Na wannan gidauniya mai albarka, wato gidauniyar Abdulsamad Rabiu Initiative, tare da haɗin gwiwa da Ummu Amina Foundation da kuma wakilansu waɗanda suka wakilce su a garin Gusau, waɗanda suka yi coordinating na tattaro mutanen da ya kamata su amfana da wannan tallafi. Hakanan 'yan uwa 'yan jarida wanda tun da safe suke nan wurin, hakanan jami'an tsaro waɗanda suka tabbatar da a samu gabatar da wannan program a cikin kwanciyar hankali, da sauran jama'a baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kaddare mu da haɗuwa a wannan farfajiya a wannan rana ta Juma'a, ranar 8 ga watan Zulhijja, jajiberin ranar Arafa, wanda ya daidai da ranar 14 ga watan 6 shekarar miladiya ta 2024, a inda wasu 'yan uwa waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi muwafaka ya ba su dukiya ta halas, suka ga cewa ya kamata su tuna da talakawan jihar Zamfara waɗanda matsalolin 'yan bindiga da matsalolin rashin noma da matsalolin tsadar rayuwa suka dama, suka ga cewa za su kawo musu wannan tallafi kyauta ba tare da sun ba da ko kwabo ba. Muna fatar Allah ya saka musu da alkhairi. Abu da ya shafi ciyarwa, 'yan uwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala yana kira zuwa ga musulmi: falaqtahamal aqaba wama adraka mal aqaba, fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba, yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba. Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa, wai me ya hana mutum musulmi ya kutsa ya taka ma tudun mun tsira? Wani aiki ne wanda idan ya yi shi, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai kare shi daga azabar wuta, azabar jahannama, azabar lahira gobe kiyama. Sai Allah Subhanahu wa Ta'ala yake tambaya, wa ya sanar da kai menene wannan tudun na mun tsira? Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa fakku raqaba, a ga mutum wanda ke cikin halin an ribace shi, wato bawa, ko mutumin da aka yi kidnapping, ko mutumin da aka tsare a gidan yari, ya zama a biya kuɗi a tako wannan mutum, a yi belin shi. Irin wannan aiki, ɗan adam mai 'yanci wanda ya rasa 'yancin shi, a taimaka a kuɓutar da shi, wannan ba ƙaramar falala gare shi ba a wurin Allah. Sai Allah ya ƙara au it'amun, ko kuma ciyarwa, fi yawmin dhi masghaba, sadda mutane suke cikin halin yunwa. Mun san a wannan lokacin mutane suna cikin halin yunwa. To ka zo ka ciyar da su, musamman irin wannan package da aka bayar, shinkafa domin a dafa, ga man haɗa ta, ga magi, ga gishiri, ga taliya, sannan ga gero na yin kunu, kusan ne gaba ɗaya a karya a ci abincin rana da daddare. To Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa a ciyar da marayu ko kuma a ciyar da miskini. Waye miskini? Duk wani mutum mabukaci shine miskini. Malamai suna bayanin wanda ake kira miskini, mutumin da yana da abu kaɗan amma ba zai ishe shi ba. To na san nan wurin da yawa daga cikin mutanen nan haka suke, wata ma ba ta da komi ɗanɗan. Haka nan mazan, wani bai da komai. To irin ciyar da waɗannan mutanen, Allah Subhanahu wata'ala ke bayanin falalar. A cikin wani hadisi, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa duk mutumin kowace rana ta duniya akwai mala'iku biyu suna nan suna addu'a. Ɗaya na cewa, Allah, duk wanda ya ɗebi dukiyarsa ya ba mabukaci, Allah ka nunnunka mashi wannan dukiyarsa. Duk mutumin da kuma yana da, ya nuna rowa, ya nuna matsolanci, ya hana ma kowa, Allah ka riƙe wannan dukiyar. To da'iman mutane masu ciyarwa, Za mu ga kullum dukiyarsu bunƙasa take tun nan duniya. Idan kuka bincika manya-manyan 'yan kasuwanmu irin su Abdulsamad, wanda kullum za mu ga motocinsu na wucewa, a je Sokoto a dawo, a wuce ina, duk inda ka zagaya Najeriya za ka iso haka abun yake. Ciyar wannan da suka yi shi yasa Allah ke ƙara ma dukiyar albarka. Kana ciyar da bayi, ko ba su yi maka addu'a ba, suna jin farin ciki kawai. To kai kuma Allah subhanahu wata'ala zai maka buɗi akan wannan. A cikin hadisi, Manzo sallallahu alaihi wasallam yana faɗar: "Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi." Allah ba zai gushe ba yana taimakon bawa mutukar bawa na taimakon ɗan uwansa. Don haka irin wannan taimako wanda wannan gidauniyar ta bayar ya yi daidai da karantarwar Allah da karantarwar Manzo sallallahu alaihi wasallam. Muna fatar Allah ya saka musu da alkhairi. Su ma wakilan waɗanda suka zo suka yi iyakayin su wajen yin tsaye wajen ganin an kamanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda aka ba sako ya kai, ya kai saƙon nan kamar yadda aka ba shi shi, to Allah subhanahu wata'ala zai ba shi lada ta irin wanda ya bayar. Don haka tun daga wakilan da suka zo daga Birnin Kebbi har waɗanda suke daga nan, duk wani wanda ya ba da gudunmuwa ganin saƙon nan sai ya isa ga waɗannan bayan Allah, Allah subhanahu wata'ala zai ba shi lada irin wanda ya ba waɗanda sun ka turo waɗannan kayan. Domin ba dan su ba, kayan ba za su iya zuwa wurin mu ba. Yanzu Abdulsamad da Foundation ba su iya zuwa Zamfara, sai dai su turo da Ummu Amina Foundation, sai dai su aiko wakilai. To wakilan nan da suka yi aikin, su ma Allah subhanahu wata'ala zai ba su lada irin waɗannan mutanen. Abu da wajibi gare mu ƴan uwa, mu kuma akwai abubuwa biyu kamar haka. Abu na ɗaya, mu gode. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa duk wanda ya yi maku aikin alkhairi, to gode mashi. Kai inda hali ku saka mashi da abin da ya maku. In ba ku iya saka mashi, ku yi mai kyakkyawar addu'a, ku ce Allah ya saka mashi da alkhairi. To waɗannan mutane na san ba mu da abin da za mu biya su face addu'a. Mu ci gaba da masu addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dukiyarsu albarka, ya kare su ga duk wani bala'i wanda an ka sani da wanda ba a sani ba. Abu na biyu wanda ya kamata mu yi shine kyakkyawar koyi da irin wannan halayen. Yadda an ka baki, in ki je ki dafa, samu wata mabukaciya wadda Allah bai kaddari sunanta ya shiga ba, ɗiban mata dafaffen abinci ki miƙa mata. In kina iyawa, auna mata gongo huɗu ki bata. Wannan abun da ki bayar, ke ma Allah zai ƙara miki buɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayanin, Alqur'ani yana bayanin ciyarwa, yayi bayanin: "Falyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah." Masu hali su tara mutane irin 500 su bayar, wanda kuma bai da hali ya ɗiba kaɗan cikin abun da Allah ya bashi, ya ɗauka ya miƙa abun nan. Sannan kira na gaba, kamar yadda aka yi kira, tsakani da Allah, kan wadda ta yi tunanin sai da kayanta, domin in kuka sayar, 'yan kasuwa za su sai kayan nan walakance. In yanzu tiyar shinkafa a kasuwa tana 4,000, da ke je ga ɗan kasuwa, abin da zai fara sai duba, kai, wagga shinkafa ba mu sayan irin ta. Sai ke ce, "Alhaji, nawa ka sayi?" Sai ki jira bi ce miki 2,500, ya ka da ke 1,500. Dan Allah, 500,000 ba za ta toshe miki wata hanya ba. Sannan ko yanzu ke sai ke biya buƙata, buƙata dawowa za ta yi, gobe sai ke buƙaci abinci. Saboda haka shawarar da nake bayarwa, alhamdulillahi, ruwa ɗaya kuke da buƙata da shi. Akwai mai ciki, akwai magi, akwai makaroni, akwai taliya. Ba ki da buƙatar cewa bari in sai in so wani abu. An haɗa har da kayan miya, an ji da tumatur ciki. A takabir. To kusan komi ya haɗu. Don haka ina kira gare ku kan wadda ta yi yadda ta sai da kayanta, musamman ga sallah.
Su kuma wa'annan ba ƙaramar muwafaka Allah ya musu ba, ciyarwa da aikin alkhairi a cikin wa'annan kwanaki 10 na ƙarshen, na farkon watan Zulhijja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa babu wasu kwanaki wa'anda Allah ke saka ma mutane da alkhairi kamar irin wa'annan. Saboda haka ya kamata mu ma mu yi ƙoƙarin wannan. Daga ƙarshe ina kira ga wannan foundation ɗin, tsakani da Allah, ba dan ina ɗan Zamfara ba, amma kowa ya san 'yan Zamfara mun fi kowa shiga cikin matsala. Ƙashin bayan tattalin arzikin jihar mu kiwo ne da noma. To yanzu an zo an tauye mu, babu kiwo, babu noma. Shi yasa da yawa daga cikin mazaje sun tafi biɗa sun bar matan haka nan. Matan na nan da 'yan yara suna ta gwama da su kullum. Haka nan magidanta da yawa al'amuran gidansu sun musu wahala. Don haka nake kira ga wakilai a isar da godiyarmu ga masu wannan foundation ɗin, da cewa kuma idan yanzu an yi mutum 500, to muna fatar nan gaba a zo a yi muna mutum na 5,000. Hukumar zakka, abinda ta raba ma tallafi take tallafawa can baya, marayu kawai, 'yan uwa, maraya 40,000, maraya nake zance fa, ba da umara, 40,000. Kun ga ashe iyayen marayu maza da mata, don an raba tallafin da ya kai 5,000, to wannan ba yawa ya yi ba. Fatan muka ya zama shine mataki na gaba, mataki na gaba kuma kila a wuce wurin. Sannan daga ƙarshe, ga mu cikin wayannan kwanuka, mu ci gaba da roƙon Allah subhanahu wata'ala ya fitar da mu halin da muke ciki na matsalar tsaro, ya fitar da mu halin da muke ciki na tsadar rayuwa. Muna roƙo ga Allah subhanahu wata'ala, yadda aka zo aka ba mu muka gode, muna fatar mu ma nan gaba mu za mu tattara wasu mu ba su. Muna roƙo ga Allah subhanahu wata'ala, waɗanda suka zo daga wurare daban-daban, Allah ya mai da su lafiya, ya kuma biya masu bukatocinsu na alkhairi. Duk waɗanda suka ba da gudunmawa kowace iri ce ganin cewa wannan aiki ya ci nasara, Allah ya saka musu da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari wannan ingantacciyar nasiha daga Malam, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. A wannan foundation da kuma waɗanda suka ba da gudunmawa da shirya wannan har ya kai gare ku a matsayin mabukata a daidai wannan lokaci, a waɗannan kwanaki 10 masu falala, Allah ya saka musu alkhairi. Allah ka bunƙasa wannan kamfani na Abdulsamad Buwa da duk sauran ire-iren su masu taimako bayan Allah irin wannan. Kamar yadda an ka ambata, wannan abu kowa an ka kira ya san makasudin da yasa an ka kira shi da dalilin kiran shi, kuma ya amfana. Idan ya je kasuwa ya sayar, ba mu na sayar ba, ba organizers da suka shirya abun nan suka sayar ba. Allah ya sa mu dace. Za mu saurari jawabi na gaba daga Hajja. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wanda ya nuna mana wannan rana wadda Abdulsamad Rabi'u ƙalƙashin jagorancin Umma Amina Al-Yatim Foundation sun ka ɗauki kaya sun ka kawo mana jihar Zamfara. Wannan karon kaya na ƙarƙashin foundation ɗin Umma Amina na hannun Abdulsamad shine karo na biyu, kamar yadda kun ka ji wasu sun faɗi. Allah ya saka musu da alkhairi. Umma Amina shekara ta huɗu kenan tana kawo ma marayu, mata waɗanda mazajensu sun ka rasu sun ka bar su da marayu. Ana gobe za a tashi da azumi, za ta kawo musu kaya irin haka don su samu su yi azumi da sauƙi. Muna roƙon Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara ma dukiyarsu albarka. Allah Su zuri'arsu, ya sanya albarka ga iyalinsu. Ku kuma, kamar yadda kun ji kowa yana magana cewa ku riƙe kayan nan, ci za a yi. Ku sani Abdulsamad Rabi'u da Ummu Amina suna da haƙƙi kanku, kuma sai Allah ya tambaye ku ran tashin kiyama. Duk wanda ta ɗauki ƙwara guda na abinci ta siyar, ba su ba da abinci don a kai shi kasuwa a siyar ba, ba su bayar don a kai kasuwa a siyar ba, sun bayar ne don a ci. Sun san halin da Zamfara take ciki, sun ka ɗauko sun ka kawo ba don ba su son dukiyarsu ba, don dai su taimaki rayuwarmu da halin da muke ciki. Mutanensu, ku duba halin da ake ciki na rashin tsaro, sun ka biyo hanya kilomita masu yawa, sun ka shigo Zamfara, sun sadaukar da rayuwarsu don su kawo muna tallafin, sannan kuma mu ɗauka mu kai kasuwa. Ko su wa'annan bayan Allah, sai Allah ya kama mu da haƙƙinsu in mun ka ɗebi abinci mun ka sayar. Don haka ku ji tsoron Allah, ku aje. Sannan haƙƙi na biyu da aka wa'yan bayan Allah, Abdulsamad Rabi'u, Ummu Amina, haƙƙin da aka gare su, ku riƙa yi musu addu'a, ku ƙara yi musu addu'a, Allah ya tsara dukiyarsu, ya ƙara mata albarka. Allah kuma ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali wannan jiha tamu. Allah ya kawo mana tsaro, Allah ya kawo mana arziki mai yawa mai albarka. Kuma mu ma duk da annan, Allah ya ba mu abin da za mu bayar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jim kaɗan bayan kammala rabon kayan, mun tattauna da wasu daga cikin mabuƙatan da suka yi godiya ga waɗanda suka samar musu da wannan tallafi.
Muna godiya bisa godiya. Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah ya ba da lada, Allah ya amfana dukiya, Allah ya ji kan uwaye da kakanni, Allah ya ba da abin da ya yi haka. Mun gode, mun gode. Ko daɗaɗa mu wani rai, Allah sai ya daɗaɗa mashi. An ba mu shinkawa, an ba mu taliya da gero da makaroni da taliya. Allah ya amfana, Allah ya biya, Allah ya saka da alheri, da maguna da mai. Allah ya biya, Allah ya saka mashi da alheri. Ko don Allah, Allah ka biya shi. Alhamdulillah, mun amfana da gero da shinkawa da taliya da magi da manja. Allah ya biya.
To masha Allah, muna godiya da gare da Abdulmalik da kuma waɗanda sun ka ba, duk dai muna godiya gare su. Allah ya saka musu alheri. An ba mu gero, dawa, shinkafa, man gyaɗa, mai komi da magukka. Mun gode, Allah ya saka musu da alheri.
Godiya za ku ga ta wannan baiwa Allah da wannan bawan Allah?
To mun kan gode, mun gode, Allah ya saka mata da alheri. Allah ya ƙara mata lunkin malunkin. Allah shi biya, mun gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.